Wata magana mai tada zaune tsaye tana ta yawo a kafafen sadarwa da wasu shafukan watsa labarai suke ta yayatawa cewa wai ƙasar Amurka ta sa sunan babban malamin addini a Najeriya Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami a cikin manyan 'yan ta'adda waɗanda duniya ke nema ruwa a jallo.
Rike ki amana, haske zan sanya.
To sai dai yanzu mun samo gaskiyar wannan labari, kamar yadda yanzu cikin amincewar Ubangiji za mu sanar da ku.
Wani
Zan riƙe ka amana.
Rahoton da wasu jaridun Najeriya suka waye gari da shi a ranar Litinin da ke ikirarin cewa Amurka ta sanya sunan ministan sadarwa Isa Ali Pantami a cikin jerin 'yan ta'addan duniya, lamarin da ya matuƙar jan hankalin 'yan ƙasar ta Najeriya sosai. Ko da yake jaridun da suka wallafa rahoton ba sanannu ba ne, batun ya ji hankali sosai, musamman a shafin Twitter, inda ya kasance ɗaya daga cikin manyan batutuwan da aka fi tattaunawa a kai a jiya Litinin.
Ga kinan ai ba wani jayayya.
Rahoton ya ambato wasu majiyoyin leƙen asirin Amurka suna cewa kafin naɗinsa a matsayin minista, Isa Ali Pantami yana da tsatsauran ra'ayi game da Amurka, sannan ya yi mubaya'a ga ƙungiyar Al-Ƙa'ida. Kazalika sun ambato wasu bayanai daga abin da suka kira majiyoyin leƙen asirin yammacin duniya na cewa ministan ya yi alaƙa ta kut da kut da Muhammad Yusuf, shugaban ƙungiyar Boko Haram na farko, kuma yana da dangantaka da Abu Qatadata al-Filistini da kuma wasu shugabannin ƙungiyar Al-Ƙa'ida da suka ce yana matuƙar girmamawa.
Ina kaka zan iya furta kalamai na.
To dangane da wannan al'amari da shafin BBC Hausa ya tuntuɓi Pantami wanda ya musanta waɗannan rahotanni.
Na shirya.
Jaridar Daily Independent, wadda ita ta soma wallafa wannan labari, ta yi ikirarin cewa Minista Pantami a baya yana yabawa Abu Musab al-Zarqawi a matsayin babban shugaba, wanda ya shiga ƙungiyar Al-Qaida bayan ya yi hijira zuwa Afghanistan, bayan harin da aka kai a Amurka na ranar 11 ga watan Satumba 2021.
Zan riƙe ka amana.
Sai dai babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da waɗannan bayanai da wannan jarida ta wallafa.
Ƙudiri na yau haskawa.
Jaridun da suka bayyana wannan labari ba su fito fili sun bayyana majiyoyinsu ba, lamarin da ya sa wasu ke kallon labarin a matsayin shaci faɗi.
Kami na zuciya ke cikin biya.
Binciken da BBC ta gudanar ya nuna cewa babu wata hukumar tsaron Amurka da ta sanya sunan ministan a cikin jerin 'yan ta'adda na duniya.
Da dama zuciyata na
Misali, a cikin jerin 'yan ta'adda da hukumar leƙen asirin Amurka ta FBI ke nema ruwa a jallo, wanda ta wallafa a shafinta na intanet, babu minista Pantami a ciki.
Kwanawa masoyin na daban.
Ita ma hukumar tsaron Amurka bata sanya sunansa a cikin waɗanda ke ɗaukar nauyin ta'addanci ko ma 'yan ta'adda ba.
Tare da so suke bugawa.
Mai magana da yawun ministan, Mrs. Uwa Suleiman, ta shaidawa BBC Hausa cewa an buga labarin ne da zummar ɓata sunan ministan.
Oh, oh.
Ta ce wasu mutane ne da suka rasa yadda za su ɓullo wa Pantami domin su muzanta shi, shine suka fake da ƙirƙirar labarin.
Zan riƙe ki amana.
Haka kuma a shafinta na Twitter ta wallafa jerin sunayen mutanen da hukumar Amurka ta FBI take nema ruwa a jallo bisa zargin ta'addanci. Mai magana da yawun ministan dai ta kawo shafin na hukumar FBI inda take cewa, "This is the official website of the FBI with the list of most wanted terrorists. No matter how much you hate the position of the moon, you can never bring it down. Please leave Dr. Isa Pantami alone."
When we turn
Abin kuma da take faɗa shine, wannan shine shafin hukumar FBI ɗauke da jerin 'yan ta'addan da ake matuƙar nema. Duk tsanarka da yanayin tsayawar wata, baka isa ka canza masa guri ba. Don Allah ku ƙyale Dr. Isa Pantami ya sarara.
Kana wajen oh yeah.
Isa Ali Pantami malamin addinin Musulunci ne da ya yi karatunsa a ƙasashe da dama, ciki har da Saudiyya.
Fito. One year anniversary.
Tun bayan ɓullar Boko Haram, Pantami ke bayyana ƙyamarsa game da yadda suke gudanar da ayyukansu, lamarin da ya sa ya taɓa yin muƙabala da shugaban ƙungiyar na farko Muhammad Yusuf, inda ya ƙalubalance shi kan koyarwar ƙungiyar.
The gentle. Mu ne kana wajen
Haka zalika a shekara ta 2020, shugaban Boko Haram na yanzu Abubakar Shekau ya yi barazanar cewa sai ya kashe Minista Pantami, lamarin da yake ƙara tabbatar da cewa babu wata kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu.
Ai muke cinyewa, cinye su mu ba su kunya.
A bidiyon da ya fitar na tsawon minti 9, Shekau ya yi barazana ga ministan ne saboda a matsayinsa na malamin addini, amma yana aiki da gwamnatin da ba ta musulunci ba, in ji shi.
Scoring ball no be lie. Kana
Don haka a binciken da shafin BBC Hausa ya yi, ya nuna cewa labarin da jaridun Najeriya suka wallafa Na alaƙanta Isa Ali Pantami da ƙungiyar Boko Haram ko kuma hukumomi a Amurka na neman sa bisa alaƙa da ta'addanci duka ba gaskiya ba ne.
One year anniversary.
To a halin yanzu da Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya ɗauki alwashin cewa zai maka gidajen jaridun nan a kotu waɗanda suka wallafa labarin cewa Amurka ta sanya sunansa a jerin 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyar Boko Haram da Al-Ƙa'ida.
Mu ne kana wajen
Wannan kuma shine kamar yadda shafin BBC Hausa ya wallafa, inda ministan yake cewa zan maka manyan jaridun da suka alaƙanta ni da ta'addanci a kotu.
Celebrating.
To Allah dai ya kyauta kuma ya rufa mana asiri duniya da lahira. Amin.
We are calculating. Kana wajen.